Alhaji Ali Aminu mutum ne sananne wanda kowa ya riga da ya san shi a siyasar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da jihar Kano, zan iya cewa ma da ƙasa baki ɗaya.
Duk mutumin da na isa in gaya masa bisa masoyin Alhaji Ali Dawakin Kudu, ya daure idan lokaci ya yi ya saka masa ƙuri'a a jam'iyyar PDP.
Wannan ba ƙaramin ci gaba bane, saboda kuma muna addu'a Allah ya saka musu da alheri.
Wannan bawan Allah shi kaɗai ne tilo da ya soma ɗaukan nauyin wannan aiki, wannan gagarumin aiki na gyaran baki.
Allah ya kawo mana wannan bawa alin dawaki, alin daraja, alin mutunci, alin girma, alin karamci, tare da addu'ar Allah ya idar da wannan buƙata tasa ta neman majalisar jiha. Yaro ya daɗe yana yin wannan hidima, ba wai a cikin mazaɓar Dawakin Kudu ba.
Ya kamata da zo ma a wanke mun haƙuri na, saboda an ce wannan bawan Allah ya kawo harka ta ci gaba ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, irin yadda yake taimaka al'umma da sauran mazaɓu 15 da yake ɗawainiya da su babu dare babu rana.
Ban ma taɓa yawanci haƙuri ba sai a wannan karan da na ji wannan faɗakarwa, ni ma na garzo zuwa wannan guri domin a yi min tawa na wanki, kuma zan fara shi daga wannan Allah da zan ƙirga wata 6 zuwa wata 6 mai zuwa, insha Allah zan ƙara zuwa domin a ƙara duba lafiyar haƙori na.
Sai na ji ana yin wannan program ɗin, shine na zo aka wanke mini shi. Ina yi masa fatan alkhairi da Allah ya cika masa burinsa, ya ba shi iko ya ci wannan zaɓe mai zuwa.
A nan aikin da ake shi ne ana yi wa mutane gyaran haƙori kyauta, wanda dubban mutane ne suka amfana daga mazaɓu 15 na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Ina ƙara godiya ga mutanen wannan gari na Dawakin Kudu.
A madadin al'ummar jihar Kano baki ɗaya, musamman yayin jam'iyyar PDP, a gaya masa muna alfahari da shi kuma mun yi farin ciki da abin da yake yi.